KGTV, KGTV, Kaurangwandu Television, Kaurangwandu Television, Kaurangwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Kaurangwandu TV.
Great. Of a conscious Nigerian student.
Great.
Of a dynamic Nigerian student.
Great.
I want to yi magana.
Yi magana.
Murna wagga rana mai albarka, rana ta ɗalibai ta duniya. And then on this day again, za mu yi amfani da wannan dama mu miƙa yabo da godiya ga gwamnatin jihar Kebbi saboda irin tallafi da kuma taimakawa da ta yi kan harkar ɗalibai da kuma harka ta karatu a jihar Kebbi gabaki ɗaya. Farawa daga na farko shine scholarship. Gwamnatin jihar Kebbi ita ce gwamnati kadai a Najeriya wacce take biyan 100% scholarship. Free education tun daga primary har zuwa tertiary education. Wannan abu ne abin yabawa, abin jinjinawa, wanda duk northern Najeriya gabaki ɗin Najeriya babu inda ake enjoying wannan privilege kamar jihar Kebbi. However, gefen infrastructure, gine-gine, kowa ya sani idan ka zo Kebbi shekara 2 da suka wuce ka zo ta yanzu, baka bukata a gaya maka komai. Birnin Kebbi ta zama karamar London. So wannan duka ya nuna cewa mai girma gwamna is determined, mutum ne da yake da kishin jiha, da yake da kishin ganin ya bunƙasa jiha. Haka zalika bangare na tsaro, mun sani mai girma gwamna mutum ne mai son zaman lafiya da son kwanciyar hankali a al'ummar shi. Mun ga yadda yake fafutuka da ƙara kaimi wurin ganin cewa an tabbatar da an samu zaman lafiya a cikin jihohinmu. Duk abin da ya taso, za ka ga with immediate effect him da team din shi, they are making all things possible su gani cewa an tabbatar da an samu zaman lafiya. Wannan abun ba karamin ci gaba yake kawo ma jiha ba, sannan kuma ba karamin ci gaba yake kawo ma su kansu ɗaliban jiha ba. Zai ba su damar su za su yi focusing, su nemi ilimi, su samu ilimin da mai girma gwamna ke bukatar su samu domin inganta jihar Kebbi baki daya. Muna taya ilahirin ɗaliban jihar Kebbi murnar wannan rana mai albarka. Thank you. Gentlemen of the press, my fellow students, good day to you all. On this special day, we gathered for the commemoration of International Students' Day, a tribute to Kebbi State transformative leadership and student support. Today, as we join the world in celebrating International Students' Day, I, Comrade Muhammad Muhammad Maju, the Special Advisor to the Executive Governor on Student Affairs, extend my warmest congratulations to all students in Kebbi State. This day serves as a reminder of the critical role students play in the future of our state. On this occasion, I want to highlight the extraordinary achievement of His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, whose visionary leadership continue to make profound impacts on education, security, and infrastructure in the state. Under his administration, Kebbi State has witnessed unprecedented progress in educational sector, most notably through implementation of 100% scholarships for all Kebbi State students from primary up to tertiary education. This initiative has relieved families of financial burden of education and has empowered countless students to pursue their dreams without limitations. The governor's commitment to free and accessible education for every student is a testament to his dedication to bringing a brighter future for our youth. Furthermore, the transformation of Kebbi State infrastructure into an ultra-modern city in northern Nigeria. This is a monumental achievement that reflects His Excellency's unwavering focus on development. From state-of-art modern schools, road and facilities, Kebbi is rapidly becoming a beacon of progress, attracting investment and providing platforms for students to thrive. On the security point, His Excellency has demonstrated unparalleled leadership in swiftly addressing insecurity, taking immediate and decisive actions to neutralize threats and ensure the safety of all citizens. His dedication to maintaining peace and unity in Kebbi State has created an environment where every student can focus on their studies and personal growth without fear or distraction. The student of Kebbi State stand in full support of His Excellency's transformative administration. We are grateful for his tireless efforts to enhance the quality of life for every student, and we pledge to continue our pursuit of excellence in every field.